أخذ الذهب يقلبها في يده، ثم قال: حتى يأتيني خازني من الغابة وعمر بن الخطاب يسمع. فقال عمر: والله لا تفارقه حتى تأخذ منه. ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب ربا إلا هاء هاء وهاء، والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء، والتمر بالتمر ربا إلا هاء وهاء، والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء. حدثني يحيى، ya ce Yahya zantar da ni, an Malikin, ya karɓo daga Imamul Mazhabi, an Ibn Shahabin, ya karɓo daga Malam dan Shahab, an Malik ibn Aus, ya karɓo daga Malik dan Aus dan Alhadathan Annasarani, wato Bature, annahu iltamasa sarfan, shi ya nemi wato canji, ya nemi canji bimi'ati dinarin, na dinare 100. Kala, ya ce fada'ani Talhatu, sai Talhatu ya kira ni dan Ubaidillah, fatara wadna, sai muka tantauna. Almurawaba wato shine a tantaunawa wacce ake tsakanin mai saye da mai sayarwa, hatta yadda za a cimma daidaitawa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa Maza Allah sallama ya hana mutumin binni ya je ya saiwa na ƙauye kaya in ya zo siyayya, ko kuma shi na binni ya je bakin hanya ya tare kayan ba ƙauye ya saya, domin duk a cikin wannan akwai nau'i na hana wanda ya kamata ya samu ya samu. Maza Allah sallallahu yake cewa ku bar su, Allah ya azarta wasunsu da wasunsu. Abinda ba a so a cikin ciniki abu biyu ne. Na farko, ba a son wato ƙwara. Kai mai saye ba a so ka ƙwari wanda za ka siya a gurinsa. Menene ƙwara? Sai ka tabbatar da mutumin nan ya ma faɗi, ba magana ya ci riba ba. To wannan ba birgewa ba ce. Me yasa ake kasuwanci? Ai dan riba ake yi. To dan me kai ba za ka yadda a ci riba ta hannunka ba? Dan me ba za ka bai wa mutum ba? Sannan kai mai sayarwa ba a so ka make wanda zai sai abu a wajenka, ko saboda bai san darajar abun ba, ko kuma saboda kaga ya matsi yana son abun. Duk waɗannan ba dalilai ba ne da zai sa a takura wa wanda zai sayi abu. Ko da kaga mutum yana son abu, ya matsi idansu firi-firi, ka tabbatar da ko nawa ka faɗa zai saya, to ka gaya masa farashi wanda yake na daidai. Idan ka yi haka, Allah sai sa maka albarka. Ko kuma kada ka ga cewa wannan mutum ai ba gidaje ne, bai san kan abun ba, bara in sa ko kara in make shi. Wannan haramun ne. Idan har abin ya tafi ya kai ga wata daraja da ake cewa alghabnu, alghabnu, abinda ake cewa alghabnu shine ka sayi abu sama da kuɗinsa.
Ko ka sayar da abu ƙasa da kuɗinsa. Wannan shine alghabnu. Kafin musulunci ya zo, ba yadda za ka yi, wanda kamunga ta kama ba yadda zai yi. Amma da musulunci ya zo ya ce a'a, musulunci ya zo ne domin ya shiga tsakanin mai saye da mai sayarwa. Musulunci ya zo ne domin ya tsara harkar kasuwanci, kowa ya tafi da halal ɗinsa. Saboda haka idan aka samu gabnu, ka sayarwa mutum da kaya, ribar ta yi yawa, ma'ana kuɗin sun yawa, to in akwai sarkin kasuwa wanda ya san me yake yi, sai ce wani mayar masa da kuɗinsa, ko mayar masa da kaza, kuɗin abin nan kaza ne. In akwai sarkin kasuwar da ya san me yake. Amma idan rayuwa ake irin ta yanzu, kowa tasa tafi sheshi, to sai Allah ya kyauta. Domin a yanzu mafi yawa ba karatun ake ba, balantana a san me Allah yake so, me yake baya so. Sannan kuma babu wani hukunci dirarre tabbatacce, domin abin da ke hukunci dirarre tabbatacce shine hukuncin da ba ya da gagara ba ɗau. Wannan shine hukunci dirarre. Amma muddin hukunci yana da gagara ba ɗau, to wannan ba dirarre ba ne. Ma'ana akwai wanda in ya bata sai ya ce wani ne fa, kaga ma'ana ya zama gagara ba ɗau, ba yadda hukunci zai da shi. To wannan ba hukunci ba ne. Hukunci na sosai wanda yake gyara jama'a, yake canja jama'a daga ci baya zuwa ci gaba, hukuncin da za a sallama masa 100% shine hukuncin da musulunci ya zo da shi. Shine lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Wannan shine hukuncin da zai iya mallakar ɗan adam. Amma muddin hukunci bai kai nan ba, to wallahi ba zai iya mallakar ɗan adam ba. Ana canja shi za a ga cewa kowa dama ba so yake ba. To saboda haka abu na farko kenan ya fito. Abu na farko. Abu na biyu, wannan ana son sa istihbaban, mai sayarwa ya zama rahimallahu mura'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Kaga shi wannan ya sha bamban da wancan. Wancan an yadda ya karɓi haƙƙinsa, muddin riba bata zama gabnu ba, ya iya ci. Amma wannan yana sane zai rage, yana sane zai ƙara wa mai kaya kuɗi. Har ma wasu malamai suke cewa wannan ita ce sadaka ta ɓoye, sadakar da ake cewa da yawa mutum zai yi sadaka da damarsa hagunsa bata sani ba. Aka ce to irin wannan yana ciki. Mutum ne ka gan shi ya zo yana sallar kaya, kayan nan abin da ake sai da shi ₦50. Kayan nawa ne wannan? Ya ce a ba da ₦50 da abin nan biyar. A kai ₦50 dai. To ai Alhaji, to in aka sayar 50 kamar ba a samu wani abu ba, kai dai 50 shi kenan, sai ka bashi 100. Alhaji ba canji, to je ka. Yaya daɗi a nan gurin? Kaga zai ji daɗi, shi ya ci halak malak, kai ka kyauta, kuma ya san ya haɗu da na kirki. To wannan shine samhan idza. Yawwa, kana sane za ka baiwa shi mai kayan riba. To kaga ai wannan ya sha bamban da wancan ko? Yawwa, to shine. To a nan maganar canji, ina magana akan canjin kuɗi. Misalin kana da dalar Amerika, Kana son ta koma saifar Faransa, ko kana da dalar Amerika kana son ta koma nairar Najeriya. To kaga a irin nan ake maganar me canji ba hurhure ba. Saboda haka akwai canji, akwai hurhure, ka ba da wannan a baka wannan. To canji shine ka ba da dalar Amerika a baka me naira. To kaga a nan canji ya kasu kaso biyu, akwai wannan, akwai kuma yau nairar Najeriya ce kake da ita, kake son a baka nairar Najeriya. Kamar kana da naira 1000, kana son a baka yan 50-50 ko a baka yan 100-100. To kaga a nan canji ne. To kowane wannan da wancan duka, amma wancan shi ka ba da dala a baka naira, wannan idza ikhtalafatil ajnasu to fabi'u kama tasha'un. Idan aka ce kuɗin ya canja, to yadda duk kuke so ku sayar. Ma'ana tun da dalar Amerika ce da nairar Najeriya, to sai inda ciniki ya kaya. Dala nake so, eh to ina da ita, amma ni duk dala abin da zan sayar kaza zan sayar da ita. To a nan ma fa kada a yi zaton cewa shari'a za ta ɗauke hannunta. A nan ma za a iya samun gabunu, za a iya samun gabunu. Ma'ana mutumin da yake kaga ka gan shi da fasfo da tikiti a hannu, me zai tafiya zai ka san a matsayi yake. Nawa ce dala yanzu? Dala nake so, ana sai da dalar nan naira 150. Sai ka ce ai dala za a ma samu kuwa? Kaga hankalinsu ya ƙara tashi. To in ya tafi da naira me zai da ita? Eh to bara in gani dai kila dai to ko a samu ko 200. A haba alaji, a duba mana. Ci ka ga malam je ka, na ga suna jiran kama a jirgi. A dai duba man kawai ka sayar masa a naira 200. Wannan menene? Gabnu ne. To idan akwai sarkin kasuwa, in labari ya kai sai a tada cinikin, a dawo da shi daidai abin da ke riba ta daidai. Domin kaga Allah yana da hikima. Wato duk zamanin da za a zo sai ka samu akwai ribar da za ta tsaye da kanta. Magana ta an fito? Hatta yanzu su alaji da ke zuwa Hong Kong da ina ne, duk sai sun gama wannan wahalar, amma wallahi akwai riba wacce sun santa tsakaninsu. Ko ba haka ba ne? Yawwa, sun santa tsakaninsu. Kaya ne ba a nan ake yin sa ba, amma saboda wata hikima ta Allah da ya sa a cikin kasuwanci, ka fitar da kuɗin tikiti, ka fitar da kuɗin biza, ka fitar da kuɗin otel, ka fitar da kuɗin dako, ka fitar da kuɗin fito, ka fitar da kuɗin menene custom, kunji kunji, duk ka fitar da kuɗinsu. To wannan za ka zo akwai riba wacce take kowa ya santa. Kana wuce nan ka san ka wuce, kana wuce nan an san ka wuce. To ina ta ga sauran kayayyaki. To saboda haka idan naira ce da dala Amerika, babu laifi a iya samun fifiko. Idan alai zai ka zauna ai alai mara kila ko ya tafi gantali. To zaki ba sai a rufa ba, ai sai a ɗan rufa a ce wani yana ganin wani ne. To idan aka ce naira ce da dala, to babu laifi a samu fifiko. To amma naira da naira shi ne kaso na nawa? Na biyu. Naira da naira baya halitta a samu me fifiko. Kamar misalin abin da yake faruwa a yanzu a zamaninmu, kana da naira ka tsofuwa, kana tsofaffin nerorinka na dala 10,000, kana son a baka 'yan naira 50-50 ko naira 100-100 sababbi fil, sai a ce to duk 10,000 ka saki 1,000, sai ka ba da 1,000.
To a nan ita dai shari'a ba ta halatta wannan. Ya sunan wannan? Riba ne. Idan aka ce ai sai an kai an kawo, ma'ana kamar ladar wahala ce. Wahala ta me? Ina ma'aikatar kuɗi ta ƙasa? A ƙa'ida ta ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta ba da haka? Ta ba da wannan damar? Idan kana da tsofaffin kuɗi kana son sababbin kuɗi, a ƙa'idar babban bankin Najeriya sai ka ƙara kuɗi? Ansa ita ce a'a. To wannan abin sunansa ɗayan abu biyu ne: imma dai ya hau kan kujerar riba, in an ɗauka ai canji ne, ciniki aka yi na canji aka ƙara, to ko ya hau kujerar riba ko kuma ya hau kujerar me? Cin hanci. A'a, ba gabnu ba, sai dai hau kan kujerar cin hanci. To shi kuma cin hanci yana da masomi, amma ƙarshensa bai da ƙarshe sai ran da ya murƙushe gwamnatin da ta yadda a yi shi. Wannan kuna ganin kamar wani abu ne haka ba ko kuma wani abu, a'a, a ƙur'ani haka maganar take. A Alƙur'ani shine ya gaya mana haka. Duk ƙarfin gwamnati, kalmar fa tana da faɗi, duk ƙarfin gwamnati, duk gwamnatin da ka san tana da ƙarfi, ka suranto ta a ranka da ita nake, to cin hanci da rashawa zai iya karya ta. Yawwa, duk ƙarfin gwamnati cin hanci da rashawa zai iya karya ta fiye da kowane irin abu mai ƙarfi. Kuma daga Alkur'ani maganar ta zo. Hikaya ce tsakanin Annabi Sulaimanu da Huda-huda. Huda-huda yana daga cikin tsuntsaye waɗanda suke 'yan fadan Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu ya ɗaga kai ya ce, kai ya ina Huda-huda ne? Ga wajensa ba kowa. Aka ce ai ran kai da ai ba a san inda ya tafi ba. To kuma 'yan ziga, ka san kowace fada ba ta rasa 'yan ziga. Aka ce to ai ran kai ɗaya dama wannan mashirici ai ba san inda ya tafi ba, ya zai tafi bai gaya mana ba? To ɗayan biyu ne, ko dai ya zo mana da abin da ya sa ba mu same shi ba lokacin da muke buƙatarsa, ko mu yanka shi, ba shi kenan ba, zai iya hanawa, ko mu ɗanɗana masa azaba ta masifa, a maganinsa kenan. To a fada sarki ya ce zai kazawa, zai ci a'a, ai sai dai a ƙara wuta fetur, ai maganinsa kenan, shaggen yawon tsiya. Can sai huda huda ya zo, kai ina ka tafi? Ya ce Allah ya baka nasara, Allah ya baka nasara. To yi mana bayani daga ina? Allah ya taimake ka, ai wani abu ne na gano wanda ba ku san shi ba. To ai kaga wannan magana ce wanda ya hau kan kujerar annabtaka, ai da ilimi ake hawanta. Eh, mai ilimi aka ce ga ilimin da bai da shi, ai sai dai kuma dan da yana annabin Allah, ai da sai a ce sai kuma ya durƙusa. To annabin Allah ne, ba a faɗi haka ba. Saboda haka aka ba shi dama. To menene? Kaga duk ya kashe fushi. Ai ran kai daɗe, wata mace ce na je na ganta. Kai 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 kai, Allah da girman mulki yake. Matan nan ran kai daɗe tana ji da mulki, mutanenta sun sallama mata sai abin da ta ce. Ran kai daɗe, wani abun mamaki da na gani, tana da wani masifaffan gado, ni tun da nake ban taɓa ganin gado irinsa ba. Kai, wannan duniya da yawa take. To amma ran kai dai ka san wani abu, duk girman mulkin nan nata, duk yadda mutanenta suke saurara ta, rana da wata suke bautawa, ba sa bautawa Allah. A wannan zamanin ce ran kai da ido na ra'ayal aini na gani. A to in haka ne zaka koma.
Ga takarda ka kai musu, lalle su zo su musulunta, in ba haka ba kuwa to za mu je mu fata-fata da su. An gama, ran kai daɗe. Annabi Sulaiman sai ya ɗauki takarda, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayhi wa atuni muslimin. Kawai abin nan huda huda sai ya je sai ya jefa mata. Ta ga an jefa mata takarda, ta ga daga tsuntsu, dama a lokacin haka ake. Ta ɗauka ta karanta. To shi kenan, dama an gaya masa an ce ya tsaya ya ga me zai faru. To sai ta kira cabinet ɗinta, 'yan fadarta, aka zauna, kowa da waye da waye da waye da waye, duk aka haɗu. Ta ce to abin da ya sa na tara ku saboda takarda ce aka aiko man, innahu min Sulaiman innahu bismillah Allah ta'alu alayhi wa atuni muslimin. Sai suka ce to ran ke riɗe, mu dai abin da muke so mu gaya miki, a duniyan nan mun trenantu wajen yaƙi, ba ma tsoron kowa, ba ma shakka kowa, kuma duk wanda muka kausa da shi, ko mu ko shi, ba gudu ba ja da baya. Amma kuma lamari yana wajen ki, sai abin da kika yi. Sai da ce ba ku da wayo, ba ku da hankali. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Ku ba ku da wayo, ba ku san tarihin masu mulki ba. Ai masu mulki irin wannan waɗanda za su iya jefo maka irin wannan takardar, idan suka kuskura suka shigo garinka, kace-kace da ke za su. Dukkan kuna masu matsayin nan kame ku za a yi a ɗaure kuna kurkuku. Haka suke yi. Ta ce ku bari ku gani, akwai dabaran mu ta gogaggun masu mulki. Inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Ta ce akwai yadda ake yi, in ka san wannan baka san wannan ba, ku bari ku ga yadda za a yi. Zan tura musu da hadiya, cin hanci da rashawa. Yawwa, gara fito da shi fili. Zan aika musu da cin hanci, fanaziratu, zan saurara in gabi mai yarji'ul mursalun, waɗan aiken da mai za su dawo. A nan a lura da kyau. A bari a gama saboda yana so. Ina ne muka tsaya? Yawa, za ta aika da cin hanci. Shi ka'idar ba da cin hanci, ka lura da kyau, idan ka ba mutum cin hanci ya ce a hadda wani abu, hadda wani alheri, to na gode, aka sa aljihu, to ya mutu. Yau shine fanaziratun, fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Waɗanda na ban me za su dawo da shi? To yanzu misali, mutum ne ka same shi ofis, daga kai sai shi, ka gittaya masa buƙata, ya ce doka ta hana, sai ka zaro bandir kowane iri ne, sai ka ce ranka da Allah a taimaka ga wannan, da Allah a sai goro. Ya ce kai wane, ni za ka yi wannan iskancin? Ka dubi tsabar ido na ka ban kuɗi? An gaya maka cewa albashi na bai ishe ni ba ne? Irin abin da kuke mutane, kana san irin su ne? Yaya? Kaga lamari ya lalace, abin ba zai yiwu ba. Amma kana ba da aka buɗe durowa aka aje, to zan duba, to ya kashe kansa. Duk ƙarfin wannan gwamnatin ka karya ta. Malamai masu tafsirin wannan ayar abin da suke cewa fa'inni musani'atuhum, ni zan juya su yadda nake so da abin da zan aika na wannan cin hancin. Ni zan juya su. Ya haka ne, idan misalin aka ce ga dokar ƙasa, ka ba da cin hanci aka karya ta, kai dokar da kake so. To saboda haka za ka ce cin hanci da rashawa, duk ƙarfin gwamnati cin hanci da rashawa zai karya ta. Kuma wannan shine farkonsa.
A ce a yi wasa da harkar canji, wasu mutane a ɗaure masu gindi kawai daga babban banki na Najeriya, a rinka ba su kuɗin, su kuma su rinka karɓa daga wajen mutane suna ba su. To wannan daga nan shine farko. To kuma daga nan zai tafi har ran da aka karya gwamnatin. Mun je kwanan Alhaji Tijani, wannan magana da nake gaya muku, shugaban ƙasar da aka zaɓa Halifa ya tura mu wannan maganar na gaya masa, ban rage alif ba, sai dai abin da na ƙara. Yawwa, yawwa, domin abin da ya sa in aka ce wannan abu daidai ne, to duk wanda yake son daidai za ka same shi yana abin. Na ce musulunci ba zai suka ba akan abin da China suke yi a duniya. In ban da China, ina ne mutum in aka kama shi da cin hanci da rashawa ake kashe shi? Ya yi daidai, ai yana daidai da abin da ake cewa khiyana, cin amanar ƙasa. Ai kaga a tsarin doka, idan mutum ya ci amanar ƙasa, hukuncinsa me? Kisa ne. To akwai cin amanar ƙasar da ya kai a ɗauke ka aiki, a baka albashi da allowance da sauran damar da ya kamata a baka, wannan bai maka ba, ka ce sai ka ci hanci. To amma a nan kuma ina kira, na sha faɗa a nan cewa ni ina da suka a kan albashin Najeriya. Yawwa, ina da suka, na sha faɗa cewa albashin Najeriya ya kamata a ruguza, ba ƙari za a yi ba, a ruguzawa za a yi, a ruguza. Yadda za a yi albashi na gaskiya shine a dubi yau 2015, a ce mutum matsakaici in zai breakfast nawa ne zai ishi mutum kalaci, abincin rana nawa ne zai ishe shi, abincin dare nawa ne zai ishe shi. Ka tara wannan na kwana 30. Abinci kawai mutum zai ci, ba zai sha ruwa ba, ka hada ka sa cikin lissafi. Mutum ba zai wanka ba, ka hada ka sa cikin lissafi. Mutum ba zai sa sutura ba, ka hada ka sa cikin lissafi. Mutum ba zai yi bacci ba, ka hada gurin bacci ka sa lissafi. Mutum ba zai hau abin hawa ba, ka hada ka sa lissafi. Na yau ba wanda za ka yaga faɗa ka zuba masa ba, abin da zai ishi mutum. A tsara albashi na gaskiya wanda ko da leburan lebura, magana ta fito, leburan lebura, to wannan albashin shine zai abin da zai ishe shi kenan. To a soma daga nan, to kana duk abin da mutum ya cancanta a bashi. To daga nan idan aka ce an ba mutum haƙƙinsa, to ya taɓa kayan gwamnati, to in ma harbe shi za a yi, yayi daidai. Amma Laraba suna cewa iza aratta an tuta'a fatlubil mustata'a. In kana son a bi ka, ka nemi a yi abin da za a iya. Mutum ne ka ce ka ba shi aiki, ka tsara masa aiki, amma baka ba shi abin da zai ci isasshe ba, baka ba shi gurin zama ba, baka bashi, baka bashi, baka bashi, baka bashi haƙoƙi na rayuwa, baka bashi ba. Wasu lokatai har kayan aiki ma ba za a samu ba. To ya aiki zai yi? A auna mana da ƙasashen Turai waɗanda aka ce sun ci gaba. Me yasa suka ci gaba? Wannan hanyar ce suka bi, a wadatar da ɗan ƙasa da abin da ƙasa take da shi. Yanzu Najeriya, ala sabilil misali, in aka ce ba ma aiki ba, ba aiki ba, a'a, duk ɗan Najeriya a shekara za a bashi bonus na miliyan 1. Mai Najeriya ta sani akan kuɗinta? Wani motsi za ta ji? Dududu mu nawa ne? Mun wuce miliyan 160? Eh, dududu mu nawa ne? Mun wuce miliyan 160?
To a ce bonus wannan ɗan Najeriya, in dai kai ɗan Najeriya ne, a shekara kana da miliyan 1 kyauta ce, kana aiki baka aiki, wannan a baka. Me zai taɓa Najeriya? To amma misali tiriliyan nawa ake sacewa? Eh, to ka gani, saboda haka tilas ire-iren waɗannan zantuttuka a rinka faɗarsu inda za su yi amfani. Yawwa, inda za su yi amfani. Na samu dama na faɗa, kuma Allah da za ta yi amfani. Eh, kuma ire-iren wannan ma ai a nan akwai wakilan gwamnatin za su ɗauka, ƙila ma kafin in shiga gida magana ta je wajen gwamnatin. Eh, to shi yasa ire-iren waɗannan zantuttuka masu amfani a rinka sakin su ana faɗa. Domin me yasa? Domin a gyara ya fi a yi shiru, ya fi a je waje a dinga zantuttuka mara amfani. To magana canji a na uku, hurhure, wanda shi ne wanda muka yi karatun baya. Eh, to ban san ko akwai ba wani abu ai akan wannan ko abin da ya shafi canjin. To akwai wata magana Alhaji ne. Yanzu misali, me zai sa, ko da yake an yi wannan dan tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi duk lalacewa su duk ɗaya ne, an yi gama da wannan, an gama da wannan. A ƙala faɗa ani Talhatu ibn Ubaidillah, Talhatu ibn Ubaidillah sai ya kira ne, fatara wadna, sai muka tantauna. Murawaza shine negotiation. Fatara wadna, sai muka yi negotiation, muka tantauna. Yawa, ciniki ya halatta a yi murawaza, a tantauna, amma kuma ya halatta saka ka ɗauka. Yawa, ya halatta saka ka ɗauka, kamar irin cinikin supermarket. Yawa, kawai dama ga kuɗinsa, in ka ɗauka kasa a kwando, to dama ka san abin da kasa, kana zuwa shi kashiya ba abin da zai sai ya buga maka, ka ba shi kuɗi ya baka receipt. To ya halatta. Eh, amma cinikin jefawa, ka ɗau dutse ka jefa, duk abin da dutsen ya faɗawa ciniki ya shiga, wannan bai halitta ba. Eh. A hatta starafa, har wato istarafa minis, har ya canja a wajena na wannan mai dinare 100 ɗin. Wa akhadha zahaba, wa akhadha zahaba yuqallibuha, shi wanda zai yi canjin zinare ce aka kai masa, zai ba da dinare, dinare ne aka kai masa, zai ba da dinare, ko kuma mahamaye ya kuma dai koya ne dai, canji ne daga wannan zuwa wannan, amma kuɗi iri ɗaya. Yawa, kuɗi ne iri ɗaya, kamar ka ce ya ba da dala Amerika, shikenan sai ya karɓi dalar Amerikan, kai kuma kana son naira, to sai yake jujjuya ta, ma'ana yana jujjuya wannan dalar American, yuqallibuha, yana jujjuya ta fiye da a cikinta. Sun maƙala can da ya gama jujjuya ta, ma'ana kamar yana jujjuyawa yana tunani, sannan sai ya ce hatta ya atiyani khazini min al-ghabati, sai ma'ajina, kashiya na sai ya zo daga gona ta ta waje kaza, na tura shi. Ko kuma kamar yadda nake ba misali, a ce ai yana yanzu yana Abuja, amma yanzu nan zai sauko zai kawo kuɗin. Ko kuma misalin a ce shikenan sai ya shiga shago, ko kuma ina waje sai ya shiga ofis. Duk dai ire-iren waɗannan duk sun shiga ciki. Hatta ya ti khazini min al-gabati. Wa Umar ibn al-Khattab yasma'u, sai dai Umar dan Khattab yana jin wannan tsari da ake yi. Faqala Umar, sai dai Umar ya ce wallahi la tufariquhu, na rantse da Allah, kai mai buƙatar canji ba za ka rabu da shi wannan wanda kake neman canji a wajensa ba, wanda ka danka masa dalarka bai baka nairan Najeriya ba, ba za ku rabu ba.
Hatta ta akhudha minhu, sai ka karɓi kuɗinka na Najeriya, canjin na Najeriya abin da ya kama. To wannan magana da haɗuwar malamai ne, canji baya halatta a samu jinkiri a cikinsa, a haɗu a rabu shine abin da ke tsarin canji. Yawwa, a haɗu a rabu, amma ba za a ce a ba da canji ba a ce a jira sai wani lokaci. Yawwa, sun maƙala, sannan sai ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce ƙa'ida ta ilimi. Dan girmanka ko dan darajarka bai kamata ka ce ka ba da hukunci ko ka ce ba za a yi kaza ba, sai ka kawo kaci saboda Allah ya ce, annabi ya ce. Yawwa, wannan fa ko da ƙananan abubuwa, misali za ka ci abinci da yaro, kai wane, ai ban ga ka wanke hannunka ba, je ka wanke hannunka. Annabi ya ce idan mutum zai ci abinci ya wanke hannunsa. A'a, ba je ka wanke hannunka ba kawai. Ko kuma ana cin abincin ya ɗauko san ya sa hannu can, kai haka kake cin abinci wane? Ai annabi ya ce ba a haka. Annabi cewa in mutum yana cin abinci na gabansa kawai yake ci. To wannan ita ce ka'ida ta ilimi. Amma za ka ga cewa mafi yawan mu ba haka muke ba, sai da ce kai kar ka sake yin kaza, ba a yin kaza. Ko kuma in ma ka shiga cikin al'adar ta Bahaushe sai ce da kai ai ba kyau, ba kyau. To wannan babu laifi, amma dai ba haka shine yafi ba. Abin da yafi, ka daina yin kaza, ai annabi ya hana saboda ya ce kaza kaza, ka daina yin kaza, Allah cewa yi kaza kaza. Kaga a lokaci ɗaya an ga girman ka kuma ka yaɗa ilimi. Shi ma la'allallah in ya tashi ya riƙe, to ‘ya'yansa haka zai gaya musu ko wasu waɗanda ya girma. A faƙala Umar, sai dai Umar ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce az-zahabu bil warqi, idan zinariya ce da azurfa aka yi canji, riban riba ne in aka samu jinkiri. Misalin ka ce dalar Najeriya a dalar Amerika da nairar Najeriya, a yi canji a samu jinkiri riba ne. Illami ha'an ha'a wa ha'a ha ha, ma'ana karɓa da bayarwa. Wannan abin da ya sa azabu bil warqi riban, a nan ina so mu kwantar da hankali mu lura da wani abu. Ana duba da jiyar ko? Wato abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a nan, kuɗi zamansu, wato in dai a authority ne to aiki suke. Abinda nake so in fito da shi a nan shine da hikima ne ta tattalin arziki, idan ka je ka aje kuɗi a account, wannan account lokaci zuwa lokaci za ga za a rinka ba kuɗi. Ai ba a banza ba ne, ina fata mu lura, ba a banza ba ne. Saboda me? Saboda kuɗi idan suna aje da authority da umarni to aiki suke yi. Maganar nan ta shiga kuwa? Ba a fahimce ta ba. Idan misalin kuɗi da umarni aka aje su to aiki suke yi, amma a aje su babu umarni ba su da amfani. Magana ba ta da shiga ba. A yi Umaru, kana ganewa? Eh? Yawwa, Alhaji Umar, haka da ke so. Yanzu misali sai ka zo da mutum ka ce da shi, Alhaji, eh, kaga ga shi na iya aikin noman rani, in Allah da noman ranin nan in aka yi wata 3 da zan samu naira 100,000, to in aka yi noman ranin nan zan samu abu kaza tan kaza, abu kaza tan kaza, abu kaza tan kaza, abu kaza za a sai da shi kaza, abu kaza za a sai da shi kaza, saboda haka kaga za a samu ribar kaza. Magana ta fito? To a cikin wannan riba kaza Ni ina son ka bani kaza, kai ka ɗauki kaza. To babu laifi da na amince, na amince. To wannan 100,000 da ka bayar, ka ba da ita da me? Da authority. To duk kwana ɗaya, duk second ɗaya, duk minti ɗaya tana cikin aiki ne. Idan wata 3 ya zo, babu abin da za ka jira sai ya kawo maka awalaja. Magana ta fito? To wannan shine abin da yasa kake ganin banki idan ka aje kuɗi baka san cas da azba za a turo maka wani abu. Saboda me? Saboda ka aje su da authority. Ma'ana shi banki a wajensa in kai ajiya za ka iya ka ba shi izini ya juya kuɗin. Amma abin da ya bambanta tsarin banki da tsari na murabaha da musharaka shine shi banki bai san asara ba, riba ya sani. To wannan shine ya raba shi da na musulunci. Na musulunci idan aka samu asara ta shafi kowa, idan aka samu riba ta shafi kowa. To a nan shine idan da misalin zaka ba da canji na dalar Amerika, mutum ya ce da kai zan je Abuja in dawo, ko kuma je bayan awa ɗaya ka dawo, to wannan kuɗin aikin da za su yi shi ne ribar. Yawwa, ga kuɗin matsalan a yau sani a shi ga kuɗin matsalan ɗin samari. Aikin da wannan kuɗin za su yi shi ne ribar. Saboda mai? Saboda ana ganin kuɗi in dai aka tsai da su da authority to aiki suke yi. To wanda musulunci ya hana, wanda musulunci ya hana shine mutum ya samu kuɗi ya aje su kawai ba sa komai. Kamar misalin ya rame ya aje, ko kuma ya sa akwati, ko ya menene, ko ya menene. To wannan shine Allah ke cewa allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alaiha fi nar jahannama fatukwa biha jibahum wa junub. To kaga wannan abin da yasa, saboda musulunci ya nuna cewa kuɗi ba ɗan zama guri ɗaya ba ne. Kuɗi kafin ya zama kuɗi sai idan ya tafi yana motsi. Amma bambancin musulunci a nan, tattalin arziki na musulunci da tattalin arziki na wani musulunci, tattalin arzikin musulunci yana ganin cewa kuɗi kawai ba zai kawo kuɗi ba, amma abin da zai kawo kuɗi aiki shi zai kawo kuɗi. Ma'ana idan aka haɗa kuɗi da aiki to a nan ne kuɗi zai samu na halak. Amma shi wani tattalin tsarin tattalin arziki na wani musulunci yana ganin me kuɗi kawai in aka aje shi zai jawo kuɗi. Saboda haka a tsarin tattalin arziki na musulunci ba a kasuwanci da bashi, amma a tsarin tattalin arziki na wani musulunci ana kasuwanci da bashi. Magana ta fito? Ta yi ke. Amin, amin. Na'am. To wannan ha'a wa ha'a magana ce ta language, ma'ana harshe. Kowane harshe yana da abin da yake sai shi. Yanzu kaga wannan ha'a ha'a magana ce ta khuz khuz khuz, karɓi. Gama saboda harshe yana da sirri a cikinsa, sai me? Sai ɗan harshen. Ana ba da hikaya, wani bature ya zo ya yi doktora daga Ingila ta Hausa, sai ya ziyarci Malam Aminu Kano, sai yake da'awan cewa shi fa yanzu ya fa san komai a Hausa. Aka ci Malam Aminu ya ce shi a ya ce kai dai ka tsaya da ya ka ɗayan koyi wani abu daga cikin Hausa. Ya ce shi fa allan baran ba abin da bai sani ba a Hausa. To aka ce sai Malam Aminu ya ce da shi ha, sai ce to ai babu shi a dictionary. Ya ce to kuma za ka ce ka ji Hausa? Sai ya kira wani yaro ɗan ƙanƙanin sai ce ha, sai ya buɗe bakin sai ya ce to kaga ha. To ai kaga wannan haɗin wani sirri ne na harshe wanda yake sai ɗan harshen Shi ya san wannan sirrin na harshe. To shi ne irin wannan ha a ha ɗin. Wal burru bil burri, ainihin wato burru alkama da alkama, riban riba ne, illa ha'a wa ha'a, sai dai karɓi kawo. Wa tamru bi tamri, dabino ma da dabino haka ne, riban riba ne, illa ha'a wa ha'a. Wa sha'ir bi sha'ir, sha'ir da sha'ir, ma'ana alkama da alkama, riban riba ne, illa ha'a wa ha'a. Qala Maliku, Imam al-mazhab ya ce, idza starafa ar-rajulu darahima bidananira, idan mutum ya canja dinarai da dirhamai, ma'ana ka canja kuɗin Najeriya da saifar Faransa misali, ko ka canja kuɗin Najeriya da euro na Turai, suma waje da fiha dirhaman za'ifan, sannan sai mutum ya samu dirhami wanda yake, ma'ana ya samu takarda yar jabu, fa'arara raddahu, sai ya nemi zai mayar da ita wannan takaddar, in taqaza sarfu dinari, to wannan cinikin da aka ya kamata a tayar da shi. An lura da wannan? Saboda Bahaushe yana cewa da walakin goro a miya. Kai da kake ganin wannan mutum amintacce ne, ya san kuɗi, aikin kuɗi yake yi, ya za a yi har a cikin kuɗin da ya baka a samu yar jabo? To kaga nan gaba baka san me zai faru ba. Saboda gara a yi ta taware, a tada cinikin har ya faɗi uzurinsa wanda zai zamanto masa darasi zuwa gaba. To daga nan sai a abin nan. To wannan shi yasa a yake cewa in taqaba sarfu dinari waradda ilaihi wariqahu, sai ya mayar masa da kuɗinsa, wa akhadha ilaihi dinaruhu, ya karɓi dinarinsa da ya bayar. Kaga dai cinikin an tayar da shi. Wa tafsiru ma kuriha min zalika, tafsirin abin da aka kyamata daga cikin wannan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kala ya ce, azzahu bil warqi. Wato kaga hujja ta abin da shi imami ya faɗa, yana son me ya danganta ta da me Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan abin da yasa abin da Saidi Umar ya faɗa ɗazun kenan, wanda na tunatar da mu, gashi Saidi Umar ya sake me maimaita shi. Har a kullum, har a kullum abin da ake so da musulmi, duk abin da zai ce to ya zama Allah ya ce ni ko kuma annabi ya ce. To a nan wannan shine asali, amma da yake ba kowa ba ne zai iya sanin Allah ya ce, ya iya sanin annabi ya ce. Daga nan aka yadda da muƙallidi. Ma'ana muƙallidi shi ne wanda zai ce malam ya ce, yawwa malam ya ce. Man da aliman, suka ce laqiya Allah saliman, wanda ya koyi da malami zai haɗu da Allah lami lafiya. Saboda mai to shi yasa a nan ya kamata mu la'akari da wani abu. Yana daga abin da na gaya wa shi Mr. President Sabo, na ce da shi Allah shi ne mai raba wa kowa aiki, kuma abin da yake so kowa akan aikin sai ya tsaya ya yi. Misali, malami ba birgewa ba ce a wajen Allah ya kwana yana sallah ne yana azumi, bai birge Allah ba. Mai kuɗi ya kwana yana sallah ne yana azumi, bai birge Allah ba. Mai mulki ya kwana yana sallah ya yi azumi, bai birge Allah ba. Amma wanda yake ba malami ba, ba mai kuɗi ba, ba mai mulki ba, kaga wannan ya kwana yana sallah ne yana azumi, shi ne zai iya birge Allah, domin ba da wani abin da ya fi wannan. Ya kwana yana sallah ya yi ne yana azumi, shi ne zai birge Allah. Amma malami abin da ake so da shi, Ya ji tsoron Allah ya gaya wa mutane gaskiya, kada ya sa bukatarsa, kada ya sa ainihin wani abu in ba yaddar Allah ba da nuna abin da Allah ke so daidai. To anan ne ya ci Allah goro. Duk in kaga harkar ilimi wani abu ya rikice, to wannan ne ya kawo. In ka ji tinja-tinja, to wannan ne. Don wannan ba kai zaton abu ne mai sauƙi, kakkai zaton fa yana da sauƙi. Malami ya dubi girman Allah ya faɗi gaskiya yana fada wahala. Zan ba da wata hikaya. Wani malami ne, ba zan faɗi sunansa ba. Lokacin da aka ce Shehu Malam Tijjani ya rasu, mutumin na hankalinsa ya tashi, ya ce kai, amma an yi asarar malami. Sai shi wanda yake faɗa a gaban sai ya ce, gabata malam, ba kai ne kana cikin masu hana mu zuwa wajen malamin nan ba? Ba kana cikin mai kushe mana wannan malami ba? Ya ce ya hasada ce. Ka san abin bai da sauƙi? Eh, to abinda ake so da malami kenan, ya tsaya ya dubi girman Allah ya faɗi gaskiya, ya tsaya ya dubi girman Allah ya yaɗa ilimi. Wannan shine birge wadda zai yi wa Allah. Mai kuɗi ko abin da ake so da shi abu biyu ne: ya sauƙaƙa yadda za a samu abin da yake sayarwa cikin sauƙi, ya kuma ciyar da dukiyarsa don Allah. Duk abin da zai a duniya babu kamar wannan, domin ba da abin da ya fi dukiyar, ko yana da shi. To wannan kuma su ne abin da zai wa Allah ya ci Allah goro: sauƙaƙa kayansa, ciyar da dukiyarsa. Wanda yake mai mulki, abin da ake so ya dubi girman Allah ya yi adalci, da wanda yake son sa da wanda baya son sa, in dai mutum ya cancanta a bashi haƙƙinsa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yawmun min imamin adilin khairun min 60 sanatin ko 60 sanatan. Kaga Malam Abubakar ba nan da mun koma wajen su masu nahawu. Yini ɗaya a wajen shugaba mai mulki adali to ya fi shi ibada ta shekara 60. Ofisa, jami'i ko gwamna ko minista ko kwamishina ko ciyaman ko wani mai ofis ya zauna ofis ɗinsa, abinda ke daidai kawai zai rubuta a fayil: wane ya cancanci kaza, lalle a bashi kaza immediately, mai sign approve, wane kaza, wane kaza. Ya awa ɗaya yana wannan, ya fiye shekara 60 yana ibada. Ta yi abin da ya sa kaga shi Allah fa shine mai raba kowa aiki. To ka bar aikinka ka je ka ɗauki na wani, me amfanin aikin naka? Ga aikin da ake naka baka ɗauka kai ba, sai ka shiga na wani. To ko ba zai zira maka ido ba? Amma yanzu wannan guda uku, guda hudun nan, ka gaya min wanda zai tsaya ya aikinsa duniya ta yi tinja tinja. Babu, babu. Ya fito waje ke Allah ji ga alaji lata yaje waje ke. Na'am, to sai wanne ne? Yawa, azhabu bil warqi, wato zinariya da azurfa, riban riba ne, ma'ana in an samu jinkiri.
Na faɗan yawa, na ɗan kau da gani ne. Ai ba irin nan ba ne. A fa'arada in taqada sarfu dinar wa radda ilayhi warqahu wa akhadha ilayhi dinaruhu wa tafsir ma kariha ma zalika anna rasul qala azhab bil warqi illa ha'a. Yawa, to hujjar Imam na Maliki ce ko yau yana faɗar hujjarsa daga hadisin manzon Allah, ya ce az-zahabu bil warqi riban illa ha'a wa ha'a. In dai aka samu jinkiri to an samu riba, sai dai kawo karɓi ko karɓi kawo. Wa qala Umar Ibn al-Khattab, sai dai Umar dan Khattab ya ce wa inistanzaraka, idan shi wanda ka ba kuɗinka na Najeriya kana son na waje, istanzaraka, ya ce da Allah to wani kaɗan jira ni ina zuwa, shine istanzaraka, ya ce kaɗan jira ni ina zuwa, zauna nan da Allah, kaiwa ne da Allah ba samu masa lemu ina zuwa da Allah, wai ka ji daɗin zama. Ila an yalija baitahu, zauna zauna ina zuwa, zan shiga cikin fito. Falatu zurhu, kakka saurare shi, ma'ana ka cikume shi. Yawa, ko ya baka kuɗinka, in zai shiga gidanka ya shiga gidansa, in zai shiga gidansa ya shiga gidansa, in ya ga dama sai gobe zai fito, kai dai kuɗinka na hannunka. In ka ga ba za ka iya jira ba ka tafi, ba shi kaɗai ba ne. Amma idan ya riƙe kuɗinka ka kuma shi kenan ka shiga wani kurkuku wanda ba na liman ba. Na'am. A falatun wa huwa idza radda yau falatun zurhu wa huwa idza radda alaihi dirhaman min sarfin, shi idan ya mayar masa da kuɗin daga canjin ba da an yi fariko bayan ya rabu da shi, kana bi manzilatid daini. To ai in aka yi haka, abin da shi Imamu yake faɗa a nan, mutum ne ka bashi dalar ka, ka bashi kuɗinka na Najeriya, zai baka dala Amerika, to sai ya ce jirani, sai ya shiga gidansa ko ya shiga ofis ɗinsa. To a me abin yake? Ya zama bashi, ya zama bashi. Eh, abin da yasa ita shari'a take bin wa'annan ababen wa'anda za ka ga kamar almara, dan yanzu wannan magana a irin in ka auna ta da yadda muke a yau, sai ka ga almara ce, sai ka ga almara ce, ma'ana wani abu ne kawai ga nan ana faɗa abun mamaki tunda ba a kansa ake ba. To abin da yasa ita shari'a babu wani abin da za ta shirya wanda za a samu kuskure. Amma yanzu misali, ɓataccen misali, irin wannan tsarin, sai ka ba mutum kana son dala Amerika 10,000, ko kai lissafi miliyan kaza kenan ko, ya same ka a ofis ɗinka, sai ka ba shi cek ɗin, zai je ya kawo maka, yana fitowa sai mota ta make shi ya mutu. Ka gaya min yadda za a warware wannan rigimar. Yawwa, bar za a sha wuya, haka yake kuwa. Domin idan 'ya'yan suka ƙeƙasa ƙasa suka ce su ba san wannan ba, kana da shaida? Ya kusa ba kenan. Ko misalin wacce tafi wannan kusa, kamar yadda shari'a take cewa kada ka saurare shi in ya ce zai shiga gida, kana bakin shago sai ce to bara in shiga in kawo maka. Misali fa, yana shiga, ashe takonsa na ƙarshe kenan, sai mala'ika mutuwa ya ɗauka ran. It's possible, abin da zai yi ne. To wa zai warware maka wannan rigimar? Eh, misali, amma misalin yadda shari'a ta ce da asara gara ƙauyanci, kuɗin naka shiga za ka iya, to da Allah a bani suna in riƙe, suna hannunka, ya shiga ya mutu. Ai in ka ga shiru tafiya za ka yi, sai dai ka ji labari a ce kai wane, ka san abin da ya faru, ai wane ya rasu. A kai, haba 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 haba, mutumin da na jira shi minti 5 na ga bai fito ba, ita ya mutu, ai yana shiga ya mutu. Kaga kai za ka zama to cikin yan kara, ba za a kai ka ba, za ka kai ba. Amma ka kauce shari'a, ka shiga cikin yan billahi allazi la ilaha illa huwa, kai da abinka ka zama abun tuhuma.
Wannan shi yasa waɗanda suka san shari'a, wato duk abin da shari'a ta ce, to ba sa yadda su kauce masa. In ma suka kauce sai sun tuba. Don abin da ake gudu, ita shari'a ba za ka taɓa binta a samu kuskure ba, ba a taɓa bin shari'a aka samu kuskure ba. To saboda haka kaga wannan inda ya bayar da haka, to yana matsayin bashi bi manzilatin dai ne aw shay'il mutaakhiri, ko kuma abin da yake kawai ga nan sai yadda Allah yi, daga baya za a kawo, kuma ba aro aka bayar ba, ba jingina ba. Dan duk waɗannan suna da babi, akwai baban aro, akwai baban bashi, akwai baban jingina. To wannan duk ba shi ba ne. Fazalika fali zalika, saboda wannan ne kuriha zalika aka karanta wannan. Wanta qada sarfu, kuma cinikin na wanda ya baka kuɗi ka samu ɗan jabu a ciki za a warware shi. Yawa, har sai idan an samu bayanin da zai gansar da kai, shi ma ya gargadar da shi, domin bai kamata a samu haka ba ne. Baya da wani abu sai mu'amala, ya sai kuɗi, ya sai da kuɗi, to kuma ya ba da kuɗi aka samu ɗan jabu a ciki. Ai kaga akwai da walakin goro cikin miya, ko kuma yadda Hausa suke cewa da lauje a cikin naɗi. Na'am. Aha, wala tantazir. Wa inda ma arada Umar Ibn al-Khattab, kawai sai dai Umar dan Khattab yana nufin ne Allah yuba'a az-zahabu wal wariqu, kada a sayar da zinariya da azurfa wa ta'amu da abinci kulluhu dukkan sa ajilan bi ajilin, ba a sai da na gaggawa, ma'ana yanzu yanzu ka bayar amma sai daga baya za a baka. Ka ba da kuɗinka na Najeriya yanzu, a ce to jirani in shiga ofis in fito, ko jirani in shiga gida, ko jirani yaron nawa ya tafi yana babban banki zai kawo kuɗin yanzu. To abin da shari'a take so, ka karɓi kuɗinka ka sa aljihu ka ce na dawo. Eh, na'am. Mene ne? Aha, wanda wannan da fal innahu la yanbaghi, ya ce bai kamata ba an yakunu fi shay'in min zalika ta'khirun, jinkiri bai kamata ba a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ababe, wala nazaratun ko kuma sauraro, wa in kana min sinfin wahidin, ko da sinfi ɗaya ne, ma'ana naira ce da naira. Yau kana son sababbin kuɗi ne, kana da tsofaffin kuɗi, ko kuma kana da 'yan dubu dubu, kana son 'yan a ɗari biyar biyar ko 'yan ɗari biyu biyu, to shi ma ba ka bayar ba a ce to ɗan ka jira ni, ko kuma ka je lokaci kaza ka zo ka karɓa, shi ma baya halatta. Kana mukhtalifatan asnafuhu aw kana mukhtalifatan asnafuhu, ko kuma simfinsa ya saba, duk baya halatta a yi wannan. Al-muratalatu, wani tsarin cinikin da ake cewa da shi muratala. Muratala wato shine tsarin canji ne na akwai abin da yawa. Yawa, zinare ce za a zo da ita kwano ɗaya, a zo da wata zinarin kwano ɗaya, shine muraɗala. To ai kaga za ka ce da wannan, zai ka ce wani a tsari ne na akwai abin da yawa. Ko kuma a sa a cikin sanja. Sanja shine abin hannun ya sunansa, hannun sikeli. Yau a ebo da shi, wannan ma a ebo da shi, a sa nan, a sa nan, to a ɗaga, in yayi daidai wannan ya karɓi na wannan, wannan ya karɓi na wannan, shine muratsala. Na'am. حدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن قسيط الليثي أنه رأى سعيد بن المسيب يراطل الذهب بالذهب فيفرغ ذهبه في كفة الميزان ويفرغ صاحبه الذي يراطله ذهبه في كفة الميزان الأخرى، فإذا اعتدل لسان الميزان أخذ وأعطى. حدثني يا زنتني عن مالك يا كبر إمام المذهبي أن يزيد بن عبد الله يا كبر يزيد بن عبد الله دان أسيط الليثي أنه رأى سعيد بن المسيب، شي يا سعيد بن المسيب يراطل الذهب بالذهب، ينا هرهران zinariya da zinariya, zinariyarsa da zinariyar wani. Fayufrigu zahabahu, sai ya zuba zinariyarsa a wajen abun awo. Wa yufrigu sahibuhu, shi ma wancan wanda yake son zinariyarsa shi ma sai ya zuba tasa a cikin abun awo. Fi kifatin, a cikin abun awo na ma'auni, al'ukhra, ɗayan wanda ba inda ya zuba nasa ba. Fa'iza atadala lisanul mizani, idan shi ma'aunin shi wannan abun awo ya yi daidai cewa wannan kaza ce, wannan kaza ce, ma'ana nauyin wannan ya dace da nauyin wannan, yanzu sun yi daidai wa daida. Akhadha, shi Ibn al-Musayyib sai ya karɓi na wancan, wa a'ata, shi ma sai ya ba da nasa. To a nan akwai wani lafta, akwai abin da ya kamata mai la'akari da shi. Ibn al-Musayyib ɗin nan ƙahurgumin malami ne. Yawwa, in aka ce ƙahurgumin malami, wato babban malami wanda ya cika ko'ina, ya ishe ka dai yana cikin wato tabi'an tabi'ai, akhirul mutaqaddimin. Haka ya zo a cikin bayanan da malami suka yi a kansa dai. Ala ayi halin dai babban malami ne, amma ga shi yana irin wannan awo na zinariya. To wannan yana nuna cewa wato malami ya iya haɗa kasuwanci da me da malantaka. Yawa, domin shi sha'anin kuɗi abu ne wanda ake tashi a neme shi. Yawa, don da Allah zai rinka ruwan kuɗi, to da sai duniya ta lalace, lalacewa za ta yi. To amma ba a ruwan kuɗi. To saboda haka wannan yana nuna, amma kuma malami zai iya zaunawa fa, zai iya zaunawa baya komai, ya ta karantarwa in zai iya jura hakan. Amma abin da ba a yarda da shi ba, malami ya dinga gudu yana susa katara. Na fata maganar ta fito. Ba ta fito ba? Ai Umar ba gane ba ne? Wato shi ɗan adam yana buƙatar kuɗi, amma ya iya ƙin son su. Yawwa, ma'ana ka iya abin da ya sa wato wannan baitocin su za su fito mana da wannan maganar. Inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أن ليس فيها لحي وطنا اتخذوها لجة وصالح الأعمال فيها سفنا. Abinda baitocin suke magana shine inna lillahi ibadan futana, Allah yana da wasu bayi masu masifar hankali, masu masifar kaifin hankali. A ba kawai masu hankali ba ne, a'a, masu masifar kaifin hankali. Ɗallaƙun duniya, duniya sun mata saki uku, ko dai saki ɗaya mutum ya yi wa duniya ya sake sha'awata, ai San ta haramta a wajen, kuma shi ya haramta wa kansa, halacce a wajensa, amma ya ce shi ba zai jure masifar ta ba, gara ya sake ta. Ya kuma sake komawa, ta halatta a wajensa. To wa khaful fitana, sai ba za su iya jure masifar ta bane. Nazaru fiha, sun yi tsan, sun dubi duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Falan ma alimu, yayin da suka san dai ƙarshen alewa ƙasa, an laysa fi hali hayyin, mai rai dai tila wata rana za a ce baya duniya. Ittakhazuha lujjatan, sai suka riƙe ta zurfin ruwa, ma'ana suka riƙe ta teku ko kogi. Wa salihal amal, aiki mai kyau su ne jirgin ruwan. Wato a nan mu a nan muna da misalin irin waɗannan malaman. Na sha kawo mana hikayar Shehu Malam Abdullahi Salga. To kuma Shehu Malam Abdullahi Salga, duk labarin da zaka ji na tsantseninsa, to bai kama kafa Shehu Malam Muhammadu Salga ba. Shehu Malam Muhammadu Salga ya fi ya tsere masa fintin kau. Shehu Malam Muhammadu Salga, kabulin da Allah ya bashi a nan, an yi an gama, ba za a sake maimaita shi ba. Allah shi ya san gaba, amma da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Ran da Malam Salga ya rasu a nan Kano, kasuwar Kano bata ci ba. Yawwa, to na tsaya nan. Yawwa, na tsaya nan. Kai ka san wannan abun ba zai sake maimaita ba. A ce saboda wani ya rasu kasuwa bata ci ba. To ba magana shi Malam Salga nake ba, magana shi Malam Abdullahi nake. To kuma hikaya ɗaya zan bayar, akwai hikayu da yawa na babba da wasu, amma wannan ita ce wacce za ta nuna mana cewa da kansu suke barin abin. Wani ma dawaki ne a nan Kano. Dama a ƙa'ida ta mulki ta da za ka iya haɗa mulki da ciniki, haka ne yallaɓai ko? Yawwa. Wannan ma dawaki a zamanin Bature suna shari'a da wani Bature, Baturen ya nemi zai taɓa mutuncin wannan ma dawakin, babu buƙata sai na faɗi sunansa. Ya aika wa Shehu Malam Abdullahi Salga yana son a yi masa addu'a. Malam Abdullahi Salga ya ce je ka ba komai. Ya ce Allah ya gafarta malam, zai faci man mutunci sa zai a ɗaure ni. Ya ce ka je, na ce ba komai. To fa kakai zaton wani adadi zai je ya ja, an fa gama, ba adadin da Malam Abdullahi Salga zai ja. Aka zo ran da za a yi shari'a, baturen nan sai ga talgaram ya zo daga Ingila cikin gaggawa, ana neman sa Ingila, ba a san dalili ba, kuma har yau bai dawo Najeriya ba. Wannan ma dawaki a zamanin sai ya zazzage fan 100 a faifai, haka ake yi a da. Ya zazzage fan 100 a faifai, ya ba babban dogarin sai ya ce aje a kai wa malam. To da aka je aka kai wa malam Abdullahi Salga, ya dinga yi masa faɗa, me zai da wannan, ina ruwansa da wannan, shi baya baya ya ce wallahi gafta malam, in na mayarwa ya laɓe da wannan, wallahi ci mun mutunci zai yi, dan Allah ka taimake ni ka san yadda za ka yi da su. A nan shi malam Salga duk ya rabar da kuɗin nan. Wannan ba ya nuna mana wannan karatun ba? Eh, baya so ne? Malam Abdullahi Salga bai taɓa mallakar riga guda biyu ba, bai taɓa mallakar riga biyu ba. In ya mallaka ma mabukaci in ya zo sayarwa za a yi, ya fi zama da gwado. Shi ne malamin malamanmu.
Shine malamin Shehu Man Tijani, Shehu Man Sani Kafanga, su Shehu Mai Hula, su Shehu Malam Uwaisu, su Shehu Malam Atiku. Duk malaman nan namu shine fa malamin su, kuma shine ya yadda da fahimtar su, yace su zauna a tsorayensu su ci gaba da karantar da almajirai, in sun samu abin da ya rikice masu su same shi da daddare masu bayani. Da haka ne fa makarantun nasu suka kafu. To amma baya ne bai taɓa mallakar riga biyu ba. Akwai Sharif Alami, a Dogon Nama yake zuwa yake sauka, dandalin Turawa a nan yake sauka. Dama yana zuwa sai aiko wa shi Malam Abdullahi, ya aiko masa ran nan, sai shiru bai zo ba. Sai daga baya malam ya ce, gafta malam, lafiya na aika ba ku zo ba? Ya ce, ai sharu da ka aika na wanke rigata ina jiran ta bushe, kana in sa in taho. Ya ce, gafta malam, yanzu kamar ku a ce ba ku da riga biyu. Ya ce, to me za a yi da riga biyu sharu? Wannan duniyar me za a yi da riga biyu? Ai ɗayan mata isa. Shi wannan sharifin sai ya shirya wa malam riga biyu, babba mai katon aiki da kuma matsakaiciya. Ya ce, to gafata malam, wannan in za a fito karatu a sa a zo a karantar da ɗalibai, wannan kuma in za a ran Juma'a ko ran Idi sai a rinka sa wannan, wannan kuma taku a bani ita, aiko man da ita. Sharifin nan yana nan yana riƙe da rigan nan, ina ya Allah babu ya Allah. Alhaji Baringin ya je Maroko, dama mutumin Maroko ne. Hira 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 sai ta kama, sai masa hirar Malam Abdullahi Salga da wannan kadiya ta riga. Alhaji Baringin fa yayi ta dabara, yayi ta ƙoƙari sai da ya sai wannan rigar saboda ai masa likafani da ita. Shi sharifin ya ce, a'a, ni nake so a yi man likafani da rigar nan. To a nan kaga mutum idan yana buƙata ya iya yin haka, shi ya zaɓi haka, ba wai dan Allah ya wajabta haka ba, amma kai ne kake son haka saboda wata maslaha taka ta gyaran zuciyarka. Magana ta fito? Domin ne abin da yasa za ka ce dan haka, ai Allah cewa ya qul man harrama zinatan lahi allati akhraja li'ibadihi wa tayyibati min ar-rizqi, sai ce me? Qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ina fata wannan magana ta fito. Na biyu, na taɓa ba mu hikayar inda su bayan Allah suke kaiwa su ba ta baya. Wani bawan Allah yana huɗu ba yake cewa an ce da ku ku saurari Allah, ku bi Allah, kun kiya, sai duniya ita ce a gaban ku, to ubangijin da kuke bautawa gashi nan na take. Aka ce ai malam yayi ridda, ubangijin da muke bauta mu Allah muke bauta, to a ce an take Allah, ai malam ya ridda. Wo zantuttuka dai. Aka samu masu hankali suka zo suka tambaye shi, Allah ya ta wannan magana ba mu gane me ake nufi ba. Ce ai abin da nake nufi, a duba inda na taka zinariya ce har ƙasan ƙasa. Aka zo aka tona aka samu zinariya ce har ƙasan ƙasa. To wannan ya zaka ce? Ai zaka ce ya saki duniya, don inda bai sake ta ba ai wajen zai yi ƙoƙari ya mallake shi. Sai ce a ɗan matsa da masallacin nan nan gaba kaɗan. To wannan misali ne. To saboda haka kaga idan aka ji irin su Sa'id ibn Musayyib suna auna zinare da zinare, ma'ana a ce kwanan zinare da kwanan zinare, to wannan ba wani abu ba ne na daban, abu ne wanda yake zaka iya cewa ya halatta. Ba kamar yadda shi Bahaushe yake ɗauka ba cewa malami ai shi kawai riga mara kyau sai malam, gida mara kyau sai malam, abinci mara daɗi sai malam. In ko malam ya sa riga mai kyau to da walakin anya na Allah ne, anya na Allah ne, wannan irin gangare da mota, wannan irin riga mai kyau.
Malami na Allah zai sa wannan? To haka Bahaushe ya sani. Amma mu yan gidan Shehu Ibrahim ai ya nuna mana ba haka ba ne. A kai kai kai, ya duniya da ayyirai. Allah ya saka musu da alkhairi. To sai wanne ya fito? Alhaji Maru, karatu ya fito? To alhamdulillah. Na'am. Kana walau annahu ba'ahu zalika almithqala, shine to hadisi ne na farko. Idan kana fi kifati ya abin da yasa saboda ba ire. Kana maliku al'amru indana, lamari a wajenmu a fi bai'i zahabi bi zahabi, a sai da zinariya da zinariya, wal warqi bil warqi, azurfa da azurfa, muratsalatan kuma au annahu la ba'sa bi zalika, ba laifi a iya yin haka. Saboda na tuna mana kuma zan so in ci gaba da tuna mana cewa saboda hikimar Allah da ya sa a cikin simfin abu ya zama daban-daban, wa utubihi mutashabiha. Yawa za a ga cewa dabino simfi ɗaya ne amma kalarsa tafi nawa, zinare simfi ɗaya ce amma kalarta tafi nawa, azurfa simfi ɗaya ce kalarta tafi nawa. To in ba wannan ka ɗauko ba, to ba za ka fahimci amfanin irin wannan ba. Yawa annahu la ba'sa bi zalika an ya'khudha ahada ashara, shine ko ya iya ɗaukar dinarin dinare 11 bi asharati da nanira da dinare 10 yadan biyadan, amma in ya zamanto da sharɗan hannu da hannu ne. Idza kana waznu zahabaini sawa'an, idan awan nasu gram ɗin ya zama daidai, amma adadi ne, kwantitin ne ya zama ya ɗora, to babu komai. Ainan bi ainin. Wa in tafadala al'adadu, ko da adadin ya ƙaru, ma'ana wannan cibri 10 ne, wannan kuma cibri 11 ne, amma duk laba kaza ne, to babu komai. Wa in tafadala al'adadu wadda rahima, ko kuma dirhamomin suka fi yawa, aidan fi zalika bi manzilati dinari, yana matsayin dai dinarai, ma'ana a ce dirhami 10 da dirhami 11, amma abin da yasa saboda wannan dirhamin 10 nauyinsa yana daidai da wannan dirhamin 11. Yawa to babu laifi a iya wannan. Kala maliku, Imam al-mazhab ya ce man ratsala zahaban bi zahabin, wanda ya auna zinariya da zinariya, aw warqan bi warqin, ko azurfa da azurfa, fa kana baina zahabaini fadlun, sai zamanto akwai fifiko tsakanin zinariya guda biyu, a misqalin, wato na misqali na awo ɗaya, fa a sahibahu, sai ya baiwa mai ita qimatahu, qimata min alwarqi, daga azurfa, aw min gairi ko daga waninta. To a nan in dai ya saba, fala ya akhuzhu, ba zai karɓi wannan kimar ba, ma'ana abun kaza da kaza ne amma kuma wannan yafi. To idan ya saba, ma'ana ba irin zahabin bi zahabin ba ne, ba warqun bi warqin ba ne ba. Fa inna zalika qabihun, ya ce wannan ba daidai ba ne, wazari'atun, kuma wani abu ne na toshiya ga hani ilar riba, zuwa ga aje a fada wa riba. La'annahu, yadda lamarin da sha'anin ya ce, idza jaza lahu an ya'khudha al-mithqala, idan ya halitta cewa zai iya ɗaukar kima ya ba da wani abu ya karɓi wannan abin da ya ɗoru a sai ya haura, bi kimatin da kima, bi kimati, wato shine da ya ba da wani abu a madadin wannan abin da ya ƙaru, hatta ka annahu ishrahu, kamar ka ce ya saye shi ala hidatihi, shi kadai ɗinsa. Jaza lahu, ya halitta gare shi an ya akhudhal misqala, wato ya iya ɗaukar dinare ɗaya daga cikin su, daga cikin waɗannan dinarori, bi qimatihi, da kimarsa, miraran, wato double, ƙari.
Li'an yujiza zalika, saboda ya halitta wannan cinikin, baina huwa baina sahibi, tsakaninsa da abokinsa. Ma'ana a nan imami yana hana idan aka ce an yi ciniki ya saba, zinare da zinare ne ko azurfa da azurfa ne ko waninsa, amma sai zamanto abin da ake so adadi da nauyi ya zama ɗaya, sai zama ya haura da laba ɗaya misali, to wannan labar a ce a saye ta ba daidai ba ne, a cire ta. Abinda imami yake so kenan, a ba da wancan da wancan su zama ɗaya. Ya ce domin idan aka ce za a yi ciniki ko da an ba da ƙarin wannan, to da walakin goro a cikin miya. Saboda haka in dai ana son hanya ta tsantseni, a cire wannan ɗayan, a karɓi wannan da wannan, wannan a dawo kansa. Idan saye za a yi, a saya abin da za a yi, a yi da shi. Na'am. Kala Maliku, imamul mazhab ya ce, arrajulu, mutum, yuratilur rajula, da zai aunace ceniya da wani mutum. Na tsallake ɗaya ko? To, na tsallake ɗaya. To, kala Maliku, imamul mazhab ya ce, walau annahu, da cewa shi ba'ahu zalika, ya sayar masa da wannan almisala, wannan abin, ma'ana wannan awon guda ɗaya, mufradan shi kadai, laisa ma'ahu gairuhu, ba wani tare da shi, lam ya'khudhu bi ushri samani, ai ba zai karɓe shi ba da ushirin kuɗinsa, allazi akhazahu bihi, wanda ya karɓe shi a yanzu. Saboda yanzu idan ya ce zai karɓa, ko da ya yi ƙari, imami ya ce to ba daidai ba ne, saboda in shi kaɗai ne zai saya, ba zai saye shi ba da ƙimar da zai saye shi a tare da wancan. La'an ya juza lahu bai'a, saboda ya halitta wa kansa wannan cinikin. Fazalika, abin da yasa aka hana wannan, azzari'atu ila ihlalil harami, saboda hani kada a je a aikata abin da zai halitta haramun. Wal amrul manhiyu, abin da aka hana anhu kuma gabarinsa. Saboda haka za a ga cewa ko maya ne, ita shari'a tana ƙoƙarin ta hana a zalunci mai saye ko mai sayarwa. Kala Maliku, Imam al-mazhab ya ce, farajul, a cikin mutum, yuratil rajula, da zai aurace ce ne da wani mutum, wayu tsihi zahaba, ya bashi wato zinariya al'utuqa, wato mai kyau, shine aljiyar, ma'ana zababba, wa yaj'alu ma'aha tibran, ya hada tare da ita garin zinariya, tibran zahaban, wato garin zinariya gaira jayidin, ba mai kyau ba, ya hada da garin zinariya mara kyau. Wa ya'khudhu min sahibihi zahaban, ya karɓi zinariya kufiyatan, wato ba kufiya, ma'ana wacce take muqatta'atan, yankakkiya, ita ma dai ba mai kyan ba. Wa tilkal kufiyatu, wannan kufiya makaruhatun, ba a son ta inda nasu a wajen mutane. Fa ya baya ani zalika, sai su yi cinikin wannan da wancan, mislan bi mislin, tamka da tamka. Inda zalika, ya ce wannan la yusluhu, baya inganta. Qala Malikun, Imam al-mazhab ya ce, wa tafsir ma kuriha, tafsirin abin da aka karanta, min zalika, daga wannan, wato karin bayani akan abin da aka karanta, anna sahiba zahabi, cewa ma abucin zinariyan nan aljiyad masu kyau, akhadha fadda uyun zahabihi, ya karɓi wato ainihin mafificin darajar zinariyarsa, fitibri, a cikin wato garin zinariya, Allah zai tsaraha ma'a zahabihi, wanda ya hada tare da zinariyarsa. Falau walau la fadlu zahabihi, ba dan darajar zinariyarsa ba, ala zahabi sahibi, a bisa zinariyar abokin cinikinsa, lam yuratilhu sahibuhu bi tibrihi, da shi wancan ba zai zo ya ce ai aunace ciyar da shi ba, ila zahabi, zuwa ga zinariyarsa alkufiyatu bakufiya, famtana'a, saboda haka wannan abin su ya hannu. Wa inna ma masal zalika, ya ce misalin wannan, ka masal rajulin, kawai misalin mutum ne, arada an yabta a salasata asu'in, yana son ya sai sa'i guda uku, min tamr ajwatan, daga dabinan da ake cewa shi ajuwa, bisa ayin da sa'i guda biyu, wato kwanan sha guda biyu, wa muddin da muddu, ma'ana ya kara, min tamr kabisin, daga tamr da ake cewa shi kabisu. Faqila lahu, sai aka ce da shi, haza, wannan, la yuslu, baya inganta.
Waje ala sa'aini, sai ya sanya kwano biyu min kabisu daga kabisu, wa sa'an da kwano ɗaya min hashafin daga dabin da ake cewa shi hashfu, ma'ana mara kyau wanda ya fi wancan rashin kyau. Yuridu an yujiza bizalika bai'ahu, yana sanya halitta wannan cinikin nasa wanda aka riga aka daga a gano. Fa zalika ya ce wannan la yaslu, ba inganta, la'annahu domin shi lam yakun sahibul ajwati, ma abucin ajwa ɗin nan bai kasance ba li yutiyahu sa'an, bai zai yadda ya bashi kwanan 11 min al ajwati daga ajwa bisa'in da wato sa'i ɗaya min hashafin daga wannan dabina, walakin na sai dai inda ma atahu zalika, kada ya bashi wannan ne li fadl kabisi, saboda daraja ta dabinan sa kabisu. Aw an yaqula rajulu, ko kuma mutum ya ce lil rajul ga mutum, bi ni sayan man salasu asu'in kwano uku min al bayda daga alkamar da ake share ta bayda'u, bisa aini da kwano biyu wa nisfin da rabi min hindatin daga wacce ake share ta hindatu shamiyata wato bashamiya. Fa yaqulu hadha, sai ce fa yaqulu sai ce hadha la yaslu, wannan baya halitta illa baya halitta, baya inganta illa mislan bi mislin, sai dai tamka da tamka. Fa yaj'alu sa'ani, sai sanya kwano guda biyu min hindatin daga alkama shamiyatan bashamiya, wa sa'an da kuma kwano min sha'irin daga sha'irin, yuridu yana son an yujiza ya halitta bi zalika da wannan albai'a ciniki fi ma bainahum abin da ke tsakanin su. Fa hadha ya ce wannan la yaslu baya inganta, la'annahu domin yadda lamarin sha'anin yake lam yakun li yutiyahu, bai kasance wato zai iya bashi bi sa'in da sa'i ɗaya min sha'irin na sha'ir sa'an wato sa'i ɗaya min hindatin daga alkama bai za a wacce take fara. Law kana zalika sa'u, ko da wannan sa'in ya zama to mufradan wato ƙwaya ɗaya ne, wa inna ma atahu kada ya bashi iyahu shi li fadli ash-shamiyati, saboda darajar shamiya alal bayda bisa wannan alkamar wacce take fara. Ba za ya ce wannan la yaslu ba inganta. Wa huwa misl ma wasafna, ya ce wannan shine misalin abin da muka ba da misali da shi min at-tibri na wancan garin zinariya. Qala malikun, Imam al-mazhab ya ce fa kullu shay'in, kowane abu min zahabi daga zinariya wal warqa da azrufa wa ta'am da abinci kulli dukkan sa, allazi la yanbaghi wanda bai kamata ba an yi ba sai da shi illa mislan bi mislin, sai tamka da tamka. Fa yanbaghi bai kamata ba an yuj'ala ma'a sinfi, a sanya tare da wani dangi aljayid mai kyau min al-marghub wanda ake son sa, fihi shay akwai abu arabi wanda yake mara kyau, al-mashhud wanda ba a so, li yujaza saboda a halatta wato albayu ciniki, wali sahalla bizalika saboda a halatta ma nuhiya anhu abin da aka hana min wato anhu gaban min al-amr daga lamari allazi la yasru wanda ba inganta. Idza ila zalika idan aka sanya wannan ma'a sanfil margubi tare da wannan yanki wanda yake abin da ake so fiye a cikin sa, wanda ma kadai yuridu sahibu zalika wanda ya wannan cinikin yana nufi ne an yudrika zalika ya riska da wannan dabarar tasa fadla jaudati ma ya bi'u wato darajar wato nagarta na abin da zai saya yake sayarwa, fa yuti shay'a ya ba da abu allazi law atahu wanda da zai ba da shi wa da shi kadai ba tare da wannan hurhuran ba, lam yaqbalu sahibuhu wancan ba zai karɓe shi ba, walam yahammum bizalika kuma ba zai ma ko kula da shi ba zanta ya himmatu ya karɓa, wa inna ma yaqbaluhu kadai zai karɓe shi ne min ajli da zai akhudhu ma'ahu saboda wannan tsarin da aka bayar na a hada wannan da wannan lifadl silat sabi saboda daraja wato kayan abokin cinikinsa ala silata ya bisa kayan nasa. Bala in bage yake bai kamata ba lishayin ga wani abu min zahabi daga zinariya wal warqa da azurfa wa ta'am da abinci an yadkhulahu shay'un wani abu ya shige shi min hadhihi sifati daga wannan sifofin. Fa yana rada sahibu ta'ami idan mai abinci yana nufi arradi mara kyau an yabi ahu ya saye da shi bigairihi da waninsa, bal yabihu ya saye da shi ala hidatin shi kadai zai saye da shi ba ya ce ayi hurure ba ko ayi musaya, wala yaj'alu ma'a zalika shay'an kada ya sanya wani abu tare da wannan, fala ba sa biyu to inda zai sai da shi shi kadai babu laifi da yin haka idza kana kazalika idan ya zamanto haka. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Fatih lima qul huwa wa ala alihi qadar miqdar salatu wa ala alihi. Alhamdulillah. Amin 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 amin.